Babu wanda ya kama Dr. Ahmed Isa, babu wanda ya tsare Dr. Ahmed Isa, bare ma a kai shi prison. Kawai shi ya ba kan shi dan hutu na lokuta sakamakon yau da gobe, wanda an tabbatar da cewar ma in ana program wani lokutan yakan kira kuma ana jin muryoyinsa. Wannan bayanin da ya fito ne daga bakin dan Hajiya, wanda yake kusan na hannun damar Dr. Ahmed Isa, wanda a da baya ba su magantu ba. Saboda haka, kamar yadda ake ta yaɗawa, mutane suke ba da tabbacin cewa ma ai tsare shi aka yi ko kama shi aka yi ko makamancin haka, so wannan ba gaskiya ba ne. Kamar yadda dan Hajiya shi ma ya faɗa, ya ce ba gaskiya ba ne, kawai raɗe raɗi ne na mutane. Kuma ni ma dama da na tambayi wata wadda na san cewa 5 and 6 ne kusan ita da Dr. Ahmed Isa, ta tabbatar min da cewa babu wata matsala. To sai dai akwai wanda za a ga cewa kamar suna kusan yaushe suna ƙoƙarin alakanta kansu da abubuwa, so za a ga su ma suna magantuwa su ce kaza ne. So dole sai dai ka bada option biyu, ba za ka ce kai tsaye abu ɗaya bane. Ta ɓangaren dan Hajiya ko, wannan abin da kuka kun yi daidai, biyo bayan al'ummar da suke tare da Dr. Ahmed Isa hankalin su zai kwanta. Saboda haka Ubangiji Allah ya ƙara tsarewa, Allah kuma ya ƙara tsarewa, ya kuma kauda idon makiya a dukkanin inda duk wani mai kishin al'umma yake. Nan na da jaddadawa, Dr. Ahmed Isa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya daɗa kare mu baki ɗaya, ya kuma ba mu tsaro a duk inda muke. Allah ku sharing domin 'yan uwa, kowa da kowa ya san halin da ake ciki a halin yanzu.